Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano,
wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi.
Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Ubangiji Allah ya cika mana burinmu. Daga haka ta miƙe za ta tafi. Kallonta ya yi tare da tambayar ta, ina kuma za ki je? Muna hira za ki tashi ki tafi, zan je in shiga kicin in sama maka abin da za ka ci. Na kawo maka wannan ne ka fara da shi kafin na kammala abinci. To shi kenan, a fito lafiya. Ya yi maganar ne yana mai gyarawa Fauzan kwanciya.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Tana fita kicin ta shiga cikin natsuwa take tafiyarta, ta soma aikinta. Farar shinkafa ta dafa, sannan ta soya miyar jajjage, wadda ta ji hanta sosai. Farfesun kayan cikin rago ta masa mai romo ya ji citta. Ga kuma tafarnuwa a ciki sosai, ƙamshi ya haɗe gidan har Umma wadda take falo ta shigo tana faɗin, "Wai ƙamshin menene ya cike min gida haka?" "Umma, abinci nake haɗawa yaya aiki fa. Amma shine ƙamshinsa ya cika gidan haka? Lallai Khalil ɗan gata ne." Tana gama faɗin haka ta wuce abinta. A sauri-sauri ta haɗa abincin a babban tire ta kai wa Umma, bayan ta kai mata ta zo ta gyara kicin ɗin tsaf. Sannan ta shiga wanka, bata wani jima ba ta fito. Shiga ta yi cikin atamfa, riga da siket, ta fesa turare baya-baya, sannan ta ɗauki tire ɗin. Kai tsaye falon ta nufa ta shiga da sallama. Usman ya saurin amsar tire ɗin tare da amsa sallamar tata. "A'a, Umman Fauzan, ke ce da kanki?" Murmushi ta yi ta ce, "Sani da zuwa yayi Usman, ina wuni, lafiya?" Ya amsa fuska a sake. Sai daga bisani ta lura ba Usman ne kaɗai a falon ba, don haka su ma ta gaida su. Bayan ta gaida su ta miƙe za ta tafi, muryar aike ce ta tsayar da ita. "Zai tsaya ki tafi da Fauzan don yayi bacci, ni kuma fita zan yi." "To," ta amsa tana miƙa hannu. A daidai lokacin Fauzan ya farka firgigit. Ya tashi daga baccin da yake yi, ya ƙanƙame aiki, shi a nufinsa ba zai je wajen Zainab ba. Murmushi ta yi ta fita daga falon don ba ta son kallon da abokan aiki suke mata. Wannan dalilin ne sanya ta ta yi saurin fita daga cikin falon. "Ka gani ko yaya, Allah ko ka bar shi a wurinka, idan ma na karɓe shi kuka zai ci gaba da yi." "To shikenan, jeki, idan na tashi fita zan kawo shi da kaina." Da murmushi yake maganar yana aikawa Zainab wani irin kallo da ke rikita zuciyarta. Da sauri Zainab ta shige cikin falon Umma. Alhaji ne yake ta kai komo tsakanin ɗakin baccinsu da falo, tsab ya shirya cikin shigar sut ruwan toka. Kayan wanda suka yi mugun yi masa kyau, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya ɗauki ‘yar jakar da yake tafiya da ita ofis. Ya juya zai wuce, idanuwansa suka kai kan Fina wadda take kwance tana ta famar aikin bacci. Alhaji ya ja wani dogon tsaki, kwata-kwata haushinta yake ji, ya rasa abin da mami ta gani a jikin wannan marar kunyar yarinyar. Tsaki ya kuma ja a karo na biyu sannan ya yi wucewarsa don ganin zai makara a zuwa ofis, ga kuma bala'ayyar yunwa da ke a zazzalarsa. Suna zaune a falo, Amar da Fatima suna fira bayan sun kammala karin kumallon safe, domin yau Amar ba shi da lafiya, Fatima kuma sai 12 za ta fita. Hayam ta faɗo musu falon, ko sallama babu ta galla musu wata uwar harara, sannan ta zauna a kan kujera. Su dai ko kula ta basi ba, basu ma nuna alamun sun san da zamanta ba, sai ma firarsu da suka ci gaba da yi. "Kai, kawo min abin kari." Wani wawan kallon wulaƙanci Amar ya mata ya miƙe ya tafiyarsa abinsa ya bar falon. Fatima ma miƙewa ta yi ta saki wani tsaki sannan ta bi bayansa. "'Yan iska, 'yan gadon wulaƙanci. To wallahi ko Asama'u bata isa ba bare ku." An yi rashin sa'a Fatima ta ji abin da ta faɗa, don haka cikin wani irin yanayi Fatima ta ƙarasa gaban Fina. Ta ɗaga hannu za ta mare ta kenan sai ga mami ta fito. "Ke kan baki da hankali ne, uban me ta yi muku haka?" "Mami, wallahi zagi na take yi fa har da ke." Fina wadda take zaune a kan kujera tana ta famar taunar cingam tamkar wata tsohuwar kilaki ta ce, "Mami, wannan maganar kin san hankali ba zai ɗauka ba, ni kam ban zage ki ba."
Ƙarya take Mami, wallahi ta zage ki, da kunne na na jifa. Mami ta saki wata ajiyar zuciya don ta san halin Fatima, sam ta tsani Fina. To na ji. Ta ja wani tsaki tare da watsawa Fatima mugun kallo. Tana gama faɗin haka ta yi wucewarta. Wani sabon kuka Fatima ta saki tana takaicin hali irin na Mami. Bayan wucewar Mami sai Fina ta fashe da wata dariya har tana riƙe ciki. Abin ya yi matuƙar ɓatawa Fatima rai sosai. Fatima ta yi matuƙar jin haushin dariyar, takaici ya matuƙar kama ta, don haka kawai sai ta nufi hawa sama. Muryar Fina ta ji tana cewa, "Wannan kaɗan kenan daga tanadin da na yi muku, na ci alwashin sai na tarwatsa farin cikin gidan gaba ɗaya." Saboda tsananin takaici Fatima bata tsaya jin ƙarshen maganar Fina ba, ta haye sama cike da takaici. Daga nan kuwa Fina ta tashi ta nufi dining table, sai da ta cika cikin ta kat sannan ta koma ɓangarenta. Tana shiga ta janyo wayarta ta fara kiran mahaifiyarta. "Hello mami, kina ji na kuwa? Wallahi yarinyar nan Fatima tana nema ta ɓata mana aiki. Dan yarinyar ta matuƙar masifar sa min idanu." Tsaki mahaifiyar tata ta ja tare da faɗin, "To ke ina ruwanki da ƙanwarsa tunda har kina samun kuɗi a wurinsa? Ke ni fa ba wannan ne damuwata ba, so nake ki samu ki ɗauko min gwal ɗin Hajiya Asama'u wanda ta siya kwanaki." "Gwal kuma mami?" ta tambaya cike da mamaki. "To ke me zaki da shi?" "Ke ni ba na son tambaya, shashasha kawai, kin san darajar gwal ɗin ne? To miliyan 5 ta saye shi. Ki yi ƙoƙari ki ɗauko shi domin ke ma a ciki akwai kasanki. Sannan wannan maganin ki dage karki sake, karki sake har Alhaji ya soma magana a kan kayansa. Kin san dai sharaɗin da boka ya bamu ko?" "Eh mommy, zan kula kuma zan ɗauko miki gold ɗin, amma fa idan an siyar miliyan 1 ne kasona a ciki. Kar ki damu, ke dai duk yanda za ki yi ki yi ki ɗauko min shi." Daga haka suka yi sallama da mahaifiyarta. Yau ta kasance ranar Lahadi ce, kuma a wannan rana ne Alhaji Ahmad zai dawo. Dukkanin gidan sun kasance sai shirye-shiryen dawowarsa ake. Lungu da saƙo na gidan duk an shirya shi tsaf, ko ina an tsaftace shi, abinci kala-kala aka shirya a gidan. Mami sai rawar kai take yi. Da ta san abin da zai same ta a yau da bata yi wannan rawar kan ba. Ƙarfe 1 Alhaji Ahmad ya shiga gidansa cikin zallar farin ciki da kewa, tun daga bakin ƙofa masu gadin gidan suke yi masa sannu da zuwa. Har ya shiga cikin gidan haka masu aiki suke famar yi masa sannu da zuwa. Sosai Fatima ta yi farin ciki da dawowar mahaifin nata. Sai da ya ci abinci sannan ya zauna suka ci gaba da fira da iyalinsa, yana jin damuwar kowa. Fina ce ta fito daga ɓangarenta cikin irin shigar da ta saba. Ta shiga falon, ko kallon 'yan falon ba ta yi ba. Kanta tsaye ta nufi inda firij yake, ta je ta ɗauko gorar ruwan sanyi. Dadi da tun shigowar Fina ya fara mamakin wace ce wannan. Ya gyaran murya sannan ya dubi Hajiya Asama'u. "Asama'u, wace ce wannan?" Washe bakin mamaki ta yi ta ce, "Ai Fina ce, matar Alhaji. Yarinyar akwai waye." Wani kallo da Alhaji ya watsa mata ya sanya ta ta shiru ba tare da ta shirya ba. Ya buɗe baki zai yi magana kenan Fina ta riga shi. "Hello Daddy, sai yau kake dawowa?" Dukkaninsu suka zira mata ido cike da mamaki suke kallonta. Ita kam ko a jikinta bata ma san ta yi wani kuskure ba, sai buɗe ruwan faran ma da ta yi ta ci gaba da sha abinta. "Ke Fina, baki san da wa kike magana ba ne?" Mami ce ta yi maganar cikin tsawa. "Haba mami, yaya kike so na yi masa magana? Gaskiya ni ba na son takura." Ta dire maganar tana ficewa daga falon. Dadi ya girgiza kai, "Wannan ce kika aura wa Alhaji? Lallai Hajiya kin cuci yaron nan, sam wannan yarinyar bata dace da shi ba. Ina ita Zainab ɗin, yarinya mai natsuwa da hankali da kima?" Dadi ya yi tambayar tare da tsatsare Hajiya Asama'u da ido. Tsuru-tsuru Hajiya Asama'u ta yi jin tambayar da Alhaji Ahmad ya mata. Fatima kuwa ta saki murmushi tana jira ta ji amsar da mami za ta bada. Zazzare ido mami ta soma yi, alamun rashin gaskiya sun bayyana a fuskar ta ƙarara, ta ma rasa kalmar furtawa ko da ƙwaya ɗaya. Sai sun koyar da kai ta yi da ƙyar ta iya cewa ta tafi Rano duba mahaifinta. Mahaifinta ne ba shi da lafiya, ta je ta duba shi. Sauran ɗago kai Fatima ta yi don jin ƙaryar da mami ta shirga. Ammar kuwa ko kallon su bai ba don shi ba mutum ne mai son magana ba. Murmushi Dadi kawai yayi don bai yarda da amsar da mami ta bayar ba. Don haka sai ya ce da ita, "Hajiya Asama'u kenan.
To wallahi ina so ki buɗe kunne da kyau ki ji ni, idan har na tambaya na ji saɓanin amsar da kika bani, to ki tabbatar da cewa wallahi zamanki ya ƙare a gidan nan. Dan ba zan zauna ya zama ke ce kike iko da gidana ba, shi kuma Alhaji zan gan shi. Yana gama faɗin haka ya bar falon. Fatima ma tashi ta yi ta haye sama, zuciyarta fes, dama wannan ranar take jira, kuma gashi yau Allah ya nuna mata. A fili ta furta, "Alhamdulillahi, yau Daddy ya cika min burina." Zaune take cikin bedroom bisa sallaya, hannunta riƙe da Alƙur'ani mai tsarki, tana karantawa cikin muryarta mai daɗi. Abin da zai burge ka yanda take baima kowane harafi haƙƙinsa. Umma da ke gefe sai sauraronta take yi har ta dire ta yi addu'a, a tare suka shafa. Umma, na idar da karatun. Madalla ‘yar budurwata, to yanzu dai je ki maida Ƙur'anin mazauninsa, sai ki amso Fauzan a hannun dadinsa. To, Zainab ta furta ta nufi inda ake ajiye Ƙur'anan. Bayan ta ajiye ta nufi hanyar fita don zuwa ta karɓo Fauzan kamar yadda Umma ta umarce ta. Babu Ladidi a falon, sai ta nufi ɓangaren su, inda ta je ta same su. "Sannu uwar ɗakina," Ladidi ta furta tana washe baki. "Yauwa," Zainab ta amsa mata. "Ina Fauzan? Umma ta ce yana wajenki." Zainab ta faɗa fuska a sake, "Eh, yana wajena, amma yallaɓai ya ɗauke shi." Murmushi Zainab ta saki don ta gane wanda take nufi. "Ok, to shikenan, bari na wuce," Zainab ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Wayar ta ce ta fara ruri don neman agaji. Ta dubi wayar tata sai ta ga sunan aiki ya bayyana wanda ta rubuta da manyan baƙi, "Burina." Murmushi ta yi ta ɗaga wayar tare da sallama cikin siririyar muryarta.
Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.